ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki Sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake sada mu a wannan majalisin na masallacin Brains and Hammers Life Camp, birnin tarayya Abuja. Yau 25 ko ga watan Rabiu Thani, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Nuwamba shekara 2021 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, in saha, idan tarihi ya inganta. Muna darasi na nawa kenan wannan zai kasance? 59 ko 58 a cikin wannan littafin na Riyadu Salihin na shai'in malami Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Alhizami Annawawi. Allah Maɗaukaki Sarki ya rahamshe shi. Muna babin da ke magana kan at-tauba, kuma muna hadithi ne na 19 a cikin jerin hadithan da malam ya kawo a cikin wannan littafin. Ya tattara hadithai sama da 1900, kuma duk hadithan da ya tattara a nan wajen guda 40 ne kadai ba su inganta ba. Allah Maɗaukaki Sarki saka masa da mafificin wato alkhairi sakamako. Hadithin Zirrun bin Hubaishin shi muke ta karantawa, wanda ya je wajen Safwan bin Assal, ɗaya daga cikin sahabban manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake tambaye shi game da ilimi, wato wasu ababen da suka shige masa duhu, ya taho wajen sahabi ya ilmantar da shi, ya karantar da shi. A satin da ya wuce mun fara sharhi a gaba na farko na hadithin, yayin da Safwan bin Assal ya tambayi Zirrun bin Hubaishin, sai ke ce mashi, yani, ma ja'a bika ya Zirrun, me ya kawo ka wajena, me ya taho da kai? Sai ce, ibtigha al-ilm, na zo neman ilimi ne, na zo neman ilimi. Na shi duk abin da ya shiga tsakaninsu a wannan haɗuwan magana ne na ilimi kawai. Shi ba abin da ya kawo shi kenan, neman ilimi. Ya zo wajen sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam neman ilimi. To mun ji bayani akan falalan neman ilimi, mun ji wato abin da Safwan yake cewa, innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlubu. Mun ji wannan bayanin falalan da ɗalibin ilimi yake da shi. To sai malam ya ce, a wannan hadithin da aka ce Innal mala'ikata, lallai su mala'iku, tada'u ajnihataha, suna spreading, suna shimfiɗa fuka-fukansu, li talibil ilmi, ga ɗalibin ilimi wanda ya fita neman ilimi, don mai ridan bima yatlub, saboda nuna yarda game da abin da yake biɗa na ilimi. Wato mala'iku, hatta mala'iku suna nuna yardarsu ga wanda ya fita neman ilimi, wato madalla da wannan abin da wannan bawan ya fita nema. To yanzu nan bai dacewa mutum ya ce ana la ahissu bi dhalika. To ai ni ba na jin haka, na taho yanzu nan daga gidana, na taho hanyar masallacin nan, la ahissu bi dhalika, ni kuma ban ji haka ba, ban ji kamar mala'iku sun shimfiɗa fuka-fukansu ba, ban ji haka ba, la ahissu bi dhalika. Bai kyautatu ba mutum ya faɗi haka. To an ce mala'iku, kuma ni gashi na fito neman ilimi, kuma ni ban ga haka ba, ko ban ji haka ba, ban yi feeling haka ba. La ahissu bi dhalika li'annahu, me yasa bai kyautatu mutum ya faɗa haka ba? Li'annahu, saboda idza sahha al-hadith aw idza sahha al-khabaru, idza sahha al-khabaru, idan labari ko hadithi kenan ko labari, idan labari ya inganta anin rasuli, daga manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fa innahu ka mushahidi ayanan, kamar dai mutum ya gan wannan abin ne me? Kamar dai mutum ya gan wannan abin ne da idansa. Hadithi yana nan, Ibn Hibban ya kawo hadithin, ya inganta. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadithin a cikin hadithan da ya kawo a cikin Sahih Jami, hadithin Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhuma, Allah maɗaukaki sarki shi kare yadda kan shi da shi da mahaifinsa, da manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa laisal khabaru kal mu'ayana. Annabi kuma yana cewa labari ba ɗaya yake da abin da mutum ya gani da idansa ba. Sai ya faɗa cewa yayin da Allah maɗaukaki sarki ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam abin da mutanensa suka yi, Annabi Musa ya yadda, ma da ya gani da idansa me yayi? Sai ya jefar da me? Alwah, tablet ɗin da yake a hannunsa. Ko ba haka ba ne? Saboda ya gani da idansa. To kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa sai ya ce ai laisal khabaru kal mu'ayana, wato abin da ka gani da idanka. Dama idan aka ce laisal khabaru kal mu'ayana, kun ga dama abin da ake, wanda yake ƙasa da wanda ake kwatantawa shi ake gabatarwa. Amma kuma da Allah madaukakin sarki ya gaya mana game da aiwar annabi na Maryam fa, walaysa dhakaru kal untha. Kun gane? Ku je ku ji bayanan da malamai suka yi, khususan Malam Haifan ya yi bayani sosai akan wannan. Kun gane? Hafizahullah. Shi yasa nan kaga laisal khabaru kal mu'ayana, saboda ai labarin bai kai ƙarfin a ce mutum ya gani ba. Kun gane? Can kuma sai Allah ce wa laysa dhakaru kal untha. Kuma dama ai abin da ake kwatanta shine mace ba kamar namiji ba. Amma kun ga yadda abin ya zo cikin bayanan da Malam Haifan ya ba da, sai yake magana cewa ta wajen jerin karatun, saboda Allah yana neman mana sauƙi yadda siyakin ya zo da kuma yadda za ka ji saukin karatun. Kun gane? Allah ya sa mu dace. To amma kun ga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, kuma haka al'amarin yake ko? Yanzu idan aka ce maka ana ruwan sama, A wancan unguwar. Wanda ya taho thiƙa ne, ma'ana amintacce ne a wajenka, thiƙa ne, kai baka kwankwanto game da labarin da ya baka. Sai ce ai da zan taho yanzu nan ana ruwa a can unguwar da na baro. Kaga ba za ka musanta shi ba, saboda thiƙa ne a wajenka, amintacce ne, ka yarda da shi. Amma idan kuma ka shiga mota ka tafi wajen ka gani da idon ka fa, ya al'amarin yake? Laisal khabaru kal mu'ayana, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na gaya mana yadda hadisin yake, Sahih Ibn Hibban, kuma yana cikin Sahih Jami'. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce hadithin ingantacce ne. Amma nan kuma sai muka ce me? Kun gani? Nan sai muka ce, idza sahha al-khabaru anin rasuli sallallahu alaihi wasallam, to fa innahu kal mushahidi ayanan. Idan dai hadisi al-khabaru, kun gani? Idan dai hadisi ya inganta daga manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, babu kura a hadithin, hadisi ingantacce wanda kake kafa hujja da ita a cikin musulunci, to kal mushahidi ayanan, kamar abin da ka gani ne da idanka. Kenan labari ne amma kaman ka gani. Yanzu duk abin da ake gaya mana a cikin Qur'ani game da gidan aljanna, ai wanda ya fahimci Qur'ani ya gane ma'anonin ayoyin da yake karantawa, idan ya zo inda ake maganan 'yan gidan aljanna, gani yake kaman gashi an kunna masa talabishin yana gani. Saboda na farko labarin la yumazijuha, menene, arraib wa shak, babu wani doubt, kwankwanto da yake shigowa, da yake shiga cikin abin da ake gaya mana a cikin Qur'ani. Kenan kai karan kanka da ka ɗauki Qur'anin ka san la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ashe duk abin da aka gaya maka a Qur'ani kamar tamkar kana kallon abin ne. Shi yasa waɗanda suka fahimci Qur'ani suna karanto ayoyin da ake magana yanda Allah Madaukakin Sarki zai azabtar da mutane a ranar tashin kiyama, sai ka ji suna kuka, saboda kamar suna kallon abin ne. Khudhuhu faghulluhu, kamar suna kallon haka ne. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun, su kuma suna kaman kana kallo, ko ba haka ba ne? Saboda labarin ai babu ƙura. To haka ma idza sahha al-khabaru anir rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to kal mushahid, kaman abin da ka gani ne da idanuwanka, babu wani kwankwanto a cikin al'amarin. Saboda haka tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun gan nan Safwan bin Assal shi yake gaya ma Zirrun bin Hubaishin, yake cewa innal mala'ikata tada'u ajnihataha li talibil ilm ridan bima yatlub. Kai kuma ka ce ana la ahissu, ni ba na feeling, ban ji ba. To sai muka ce a'a, ai ba sai ka ji ba. Idza sahha al-khabaru anin rasul sallallahu alaihi wasallam kal mushahidi ayanan, shikenan magana ya kare. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana batun Dajjal, ya gaya mana kaza, ya gaya mana kaza. Amma duk wanda ya yi imani da manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ba shi da wani kwankwanto, ya san tabbas abin zai faru. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da abu, ai dole tabbas abin zai faru kenan. Saboda wama yantiqu anil hawa, Allah Maɗaukaki Sarki ne yake gaya mashi. Kun gane? Nazala bihi ruhul amin. Ashe maganar ka ce ba kai feeling ba, kaga yanzu ana kore maka tunanin da zai iya kai ka ka zama mu'tazili. Ka fara tunanin logical abin da brain ɗinka, kana tunanin cewa you have to feel it, you have to be able to, ka gane, the brain has to be able to. Yanzu can an ce maka fiffigen mala'iki Guda ɗaya ya yi covering horizon ga baki ɗaya. Kun gane? Yanzu sai a ce maka kuma mala'iku ba guda ɗaya ba suna shimfiɗa wannan fuka-fukansu ga ɗalibin ilimi. Sai mutum ya ce ta yaya haka? Al'amari ne na gaibi. Kai kuma da ka ce ka mika wuya ga Allah Madaukakin Sarki, ka ce ka yi taƙawa, Allah Madaukakin Sarki ya riga ya bada adireshi. In dai ka shiga cikinsu, to baka da matsala. Allah ya ce, Alif Lam Mim, zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaibi. Farkon description na'at ɗinsu, attribute ɗinsu shine suna imani da gaibi. To sha al'amari ne na gaibi. Dama can ba a fara da komai ba kafin magana sallah, sai da aka yi maganan ka imani da gaibi. Shi yasa ko a cikin ginshiken musulunci guda biyar, da mai aka fara? Shi ne shahadanka, ko ba ka bane? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan shine na farko. Ai ba za ka gan Allah ba, lan tarani aka Allah ya ce, amma lahira kuma fa mu'mini za su gan Ubangiji. Hadithin da ya zo ta hanyar Sa'id bin Musayyib yana cikin Fathul Bari, babu fadl sujud. Hadithi da ya zo hanyar Sa'id bin Musayyib ya zo ta Abu Huraira radiyallahu anhu, hal nara, shi za mu gan Ubangijinmu ranar tashin kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada amsa, mumunai za su gan Allah Madaukakin Sarki. Amma a duniya kuma fa Allah ce lan tarani. Amma wasu sun ce ma ba za a gan Allah ba ko a lahiran ma. 'Yan Shi'a suna cikin haka, 'yan Ibadis tsagoransu suna Oman, 'yan Oman Ibadis, 'yan Ibadi, 'yan Shi'a, wasu 'yan Mu'tazilawa sun ce ba za ka gan Allah ba. Suna gani ta ya za a yi ka ce za a gan Allah? Kuma Allah ga hadisi nan na ba da reference, babu fadl sujud, Fathul Bari, hadithi da ya zo ta hanyar Sa'id ibn Musayyib daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, ce manzo tsira da aminci Allah su tabbata ga sahabbai suna tambayan shi, hal nara rabbana yawmal qiyama, za mu ga ubangijin mu ranar tashin kiyama? Hal tumaruna fi shams? Annabi ya fara ba su amsa da tambaya su ma. Amma dai hadisi ya tabbatar mana da haka. Saboda haka idan labari ya inganta daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kamar abin kana gani ne ma, kamar an maka playing video ne, babu wani maganan doubt. Kun gane? Ko da hankalinka yana ganin kai brain ɗinka, taksir na brain ɗinka ya sa brain ɗinka, kwakwalwarka ta gaza wajen ɗaukan wannan abun, kai imani kawai, kai imani kawai. Kun gane? Shin baka gani faɗin tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, hadithi da yin ganta mazo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shine ara'aita, kai baka gani? Malam yake cewa qaulu sallallahu alaihi wasallam, faɗin sa tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yace yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir yaqul. Idan ka ce ana la ahissu dhalik bidhalik, ni ba na filin fuka-fukan mala'ikun, to kai baka gan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu yana saukowa, Ubangijinmu yana saukowa, tsira da aminci Allah su tabbata a gare Allah Maɗaukakin Sarki yana saukarwa kulla lailatin, a kowace cikin kowane dare. Kulla lailatin, ga nakira ga kullu, kulliya kenan. Kulla lailatin, babu daren da aka ware.
Yau ɗin nan ma, daren yau ɗin ma, na jiya, na gobe, kulla lailatin. Kun gane? Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin, kulla lailatin ila sama'id duniya, zuwa ga saman duniya. Duniya dama dunu abin da yake kusa. To saman duniya ita ce saman da take kusa na farko, as-sama'ud duniya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangijinmu yana saukowa, maɗaukakin sarki yana saukowa zuwa saman duniya, saman farko kenan. Kulla lailatin, yanzu sai aka kaddara wani abu fa, kama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Kun gane? Sai ka kaddara wannan, kama yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, kamar yadda ya dace da ɗaukakansa Allah Maɗaukakin sarki. Babu kaifiya. Kaga amin ruwa bila kaif, amin ruwa kama ja bila kaif, kamar yadda Sufyan bin Uyayna, Al-Auza'i, Malik bin Anas da aka tambaye su game da wannan, waki da ce me game da ru'ya, ganin me ake kiran shi ko da kuma me da ayoyin da suka zo kan sifat, sai suka ce me amin ru'a kama ja'at bila kaif. Baka da kaifiyar yaya Allah yake saukowa, amma dai ka san me ake nufi da saukowa, shikenan. Maganar cewa yaya ya yake ne, ga uluwi na Allah Maɗaukakin sarki ta'ala ka ce ko, to yanzu kuma Allah ya sauko, shin ya bar makan ɗin shi ne zuwa nan? Wannan babu, Allah ya bar mana saninsa. Mu dai amin ru'a kama ja'at bila kaif. Shishigi game da wannan sai sa ka fita daga cikin manhaj, ka fita daga hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa, sai ka zama wani abu daban ba musulmi ba. Saboda haka kai dai ka imani, amantu. Imamu Shafi'i, Allah lika ya kawo shi ko a wace littafi? Imamu Shafi'i yana cewa amantu, ni na imani, bima ja'a anillah ala muradillah, na imani da abin da ya zo daga wajen Allah Maɗaukakin sarki akan nufin da Allah Maɗaukakin sarki ke nufin wannan abu, da kuma na imani da abin da ya zo daga manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ala muradi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufin abin haka. Saboda tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kull ila sama'i dunya kulla lailatin, to mu haka muka ɗauki abin, amma ba mu san kaifiyar ba. Kun gane? Ka san Ahlus sunna wal jama'a suna tafwid, amma ba irin na yan bid'a ba, fawwala wa Allah. Su yan bid'a sun ce mun fawwala wa Allah ma'anar abin da Allah yake nufi, misali yadda. A'a, suka ce ba hannu ba ne. Mu dai mun fawwala ma Allah, mun karanta yad yad, amma zai kawo mana magana wanda ya ce, wane ne yake cewa faƙira'atuhu tafsiruhu? Wane ne? Mun faɗa nan. Duk abin da ya zo game da siffofin Allah Maɗaukakin sarki na ayoyin Ƙur'ani ko hadithai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to fa qira'atuhu, ƙira'ar karanta wannan abin, tafsiru, ita ce tafsirin. Bi ma'ana za ka ɗauki ma'anar abin yadda yake ne, amma kaifiyar baka sani ba. Hannu hannu, ma'anar hannu hannu, amma ya kaifiyar hannu yake na Allah Maɗaukakin sarki baka sani ba. Kun fahimci wannan karatun? Saboda haka ya ce ila sama'i duniya hina yabqa thuluthul laili, idan yayin da wato dare ta zo, the last part, the third, one third part of the night na ƙarshe, ka raba dare gida uku, thuluth, the last part of it, al-akhir, na ƙarshe.
Yaqul, Allah yana cewa, kun ji magana muka ce kulla lailatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, ya babu wanda aka ware, ko duk daren da kake tunani a duniyanka haka yake faruwa al'amarin. Kulla lailatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yaqul, Allah yana cewa, mai yad'uni, wane ne zai kiraye ni? Yana cewa, misali, wa zai ce ya Rabb, ya Ubangiji na, shine yayi. Mai yad'uni, waye zai kiraye ni? Ka ayyaqula shakhs, kamar mutum ya ce ya Rabb, yana cewa ya Ubangiji na. Fa astajibu lahu, ne kuma in amsa mashi idan ya kiraye ni. Yanzu wa ya ji wannan maganar? In ka tashi cikin dare kana jin wannan? Allah yana cewa wa mai yas'aluni, wane ne zai tambaye ni? Fa'atiyahu, kuma in bashi abin da ya tambaye ni. Kai ka ji wannan? In ka tashi cikin dare ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, har fitowa alfijir, ka ji wannan maganar? Ba amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idza sahha al-khabaru an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kal mushahid, kama abin da ka gani da idan ka kawai. Allah yana cewa mai yastaghfiruni, wane ne zai nemi gafara na, sa'annan fa aghfir lahu, in gafarta masa. Wannan hadithin fa hadithi ne da yake da matsayin double authenticity, muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim. Wallahi idan kuka duba yawanci hadithai ma da suka tattaro magana akan siffofin Allah Madaukakin Sarki da irin waɗannan ababen, za a gan muttafaqun alayhi, za a gan su a cikin Bukhari da Muslim, double authenticity. Abin tambaya nan shine, nahnu la nasma'u hadha al-kalam min Allah azza wa jalla, lakin lamma sahha an an-nabi sallallahu alaihi wasallam sara ka'annana nasma'u. Nahnu, mu ɗin nan, la nasma'u hadha al-kalam min Allah azza wa jalla, mu ji wannan maganar ba ma ji. La nasma'u, ba ma ji ko fi'lun ya mudari'un, ko ba haka ba ne? Fi'lun mudari'un. La nasma'u, mu ba ma ji, ba ma jin wannan maganar min Allah, daga wajen Allah Madaukakin Sarki. Lakin sai dai fa lamma sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, yayin da hadithin ya inganta, muka ce muttafaqun alaihi, ko ba haka ba ne? Hadithin Abu Huraira, duka Bukhari da Muslim da suka rawaito ta hanyar sahabi Abu Huraira, kilahuma min Abi Huraira, min hadith Abi Huraira radiyallahu anhu. Lakin lamma sahha anin nabiyina sallallahu alaihi wasallam, amma yayin da hadithin ya inganta daga manzonmu, nabiyina, manzonmu, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sara ka annana nasma'u, kamar muna ji ne. Sai ya zama sara kawai, sai tunda wancan, me yasa ya zama sara a nan? Kasancewar hadisin ya inganta daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai kasance kamar muna ji ne kawai. Shi yasa sara, kun gane? Asbah, sara, ko ba haka ba ne? Kamar da ka ce sai ya wayi gari. Sara, duk suna da matsayinsu. Walidhalika, saboda haka, yajibu alaina an nu'mina bima qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama wajibi a kanmu an nu'mina, mu yi imani, bima qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wala shine zaman lafiyar mu. In dai hadisi ya inganta, kawai mu imani da shi, mu yi aiki da hadisin. Wannan shine zaman lafiyar mu. Kun fahimci maganar? Wa bima sahha anhu, da kuma duk abin da ya inganta daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam na abin da ya ambato mana, ya ambata, fi umuril ghaib, na al'amuran ghaibi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan Jibril alaihi salam suran da Allah ya halicce shi, yana da fuka-fukai guda 600. Yanzu ba Allah ya faɗa ba? Alhamdulillah fatiri ne, fatiris samawati wal ardi. Na'at ne ko? Kuma lillahi ka ce ko? So alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'il mala'ika rusulan uli ajnihatin mathna. Ajnihataha muka faɗa hadisin nan ko? To ya ce uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ya ce, Allah shine, Allah ya gode ma kansa. Allah ya fara halitta da ya buɗe halitta da godiya. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Nan Allah ya ce alhamdulillah fatiris samawat. Allah ya fara halitta da godiya. Wa qudiya bainahum wa qila alhamdulillah, sannan kuma Allah ya khattama halitta da alhamdulillah. So a nan Allah ya ce uli ajnihatin, Allah shi yake sanya mala'iku rusulan minal mala'ika, manzanni. Mala'iki wani Allah yana aikan su su zo duk inda ake ambatan Allah, aikinsu shine kawai su ɗau signal inda ake wa annabi salati. Kun gane? Hadithi ya inganta ai ko? Majtama qaumun, mun san hadithin. Sa'annan kuma ga mala'iki Jibril alayhi salam, wanda shine manzan Allah zuwa ga manzannin Allah cikin halittun bani Adam. Duk wani annabin Allah, mala'ika Jibril alayhi salam ne Allah ya aiko da wahayi. Shi yasa Allah ya ce nazzala bihi ruhul amin, ar-ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. To malaika Jibril kenan yake kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ruhul qudus. To a nan sai Allah ya ce uli ajnihatin, ma'abutan me fuka-fukai, ajnihatin mathna, biyu biyu, wa thulatha, uku uku, wa ruba'a, huɗu huɗu. Wasu suna da biyu, wasu suna da uku, wasu suna da huɗu, mala'iku. Amma sai Allah maɗaukaki sarki ce me? Yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙari a cikin halitta yanda ya so. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan Jibril alaihi salam da fuka-fukai guda 600. Kun gani, yazidu fil khalqi ma yasha din kenan. Na Allah ya ce mana mathna wa thulatha wa ruba', yazidu fil khalqi ma yasha, kamar yadda yake a cikin na Jibril alaihi salam. Kun fahimci wannan? To yanzu ba za mu imani ba? Ai dole mu imani, dole mu imani. Hadisi ya inganta daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muka ce na da dukkanin ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata fi umuril ghaibi, kamar hadithin Ibn Mas'ud, idan ba mantawa nake ba, da yake cewa tsakanin tafiya shoulder ko na mala'iki cikin waɗanda hamalatul arsh, waɗanda suke riƙe da al'arshin Allah, ba tare da cewa in babu su al'arshin ba za ta tsayu ba. Su ma aikinsu ne, wazifansu ne, ai wazifansu kenan, responsibility ɗinsu kenan, abin da aka wakkala su da shi kenan. To shekara tafiyar, idan ba manta nake ba, tafiyar shekara 700 daga nan zuwa nan. To yanzu ba dai labari ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, marfu, saboda babu yanda za sahabi mai faɗi wannan, dole sai ta fuskar wahayi. Ba sahabin da ake ba wa wahayi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko da hadisi ya kasance mawquf, amma kuma maganar dama magana ne gaibi da wannan, to dama za a rafa'a shi, wannan ya zama marfu'i saboda wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma sai kai imani da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Isra wal Miraj, al'amura na gaibi can ya je gaba ɗaya.
Ya ji takun kafar Bilal a cikin gidan aljanna. Al'amari na gaibi, gashi na ya ji cikin gidan aljanna. Kai ka ga aljanna? Amma yana ba da labari ya gan, ya ji. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Sai kai imani da labaran nan gabaki ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, baban da ya gani da yayi al-Isra wal Mi'raj, ababan da ya gani, sai kai imani da su. Shine malai yake cewa wa an nakuna, kuma mu kasance, mutayaqqinina laha ka annama nushahiduha bi a'yunina wa nasma'uha bi adhanina. Sai mu kasance an nakuna mutayaqqinina, masu zama certain, sai mu zama, wato mu zama masu certainty, masu certainty, masu tabbaci, mutayaqqinina, masu certainty game da al'amuran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na gaibi. Ka annama nushahiduha, kamar dai dama kawai muna ganin su ne gabaki ɗaya, bi a'yunina, da idanunmu, wa nasma'u bi adhanina, kuma muna jin su, muna jin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai a garin Madina, saka ji wani ƙara ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanzu yake tun yaushe ne, na manta farkon hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzu yake isa ƙasar wutan jahannama, a nuna maka depth ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta sama, sama ta yi ƙara, irin squeaking ko squeaking ake cewa wannan ɗan ka sa abu, ka san ka ɗan zauna kan wannan yayi ƙarfi, zaka ji wani ƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sama ta yi wannan ƙarar. Wa huqqa laha, kuma ya ai tana da hakkin ta yi haka ɗin, saboda ma min mawdi'in, babu wani gaba a cikin sama da kake gani, wallahi sai face akwai mala'ikin Allah sajidan, yana sujjada ko yana ruku'i ko yana wannan. Ka gani kamar yadda ka ɗaura abu a nan zaka tana ɗan ƙara ƙwai, aka Annabi ya faɗa. To kai kaji, amma yanzu dole kai imani. Allah ya sa muna cikin masu imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce maka innal ladzina amanu wa amilus salihat, aka yi shiru kawai. To ana nufin al-imanu bi arkanil Islam as-sitta. In dai kawai ka gani a Qur'ani innal ladzina amanu ko ya ayyuhal ladzina amanu, imanin nan ya wakilci sauran. In ka gan Allah Maɗaukaki Sarki yana cewa wanda suka yi imani da Allah da manzansa, aka yi shiru, to wannan ya wakilci imani da Allah Maɗaukaki Sarki, imani da manzansa. Kun ga imani da Allah Maɗaukaki Sarki me? In ka ji an ce imani da Allah Maɗaukaki Sarki da ranar tashin kiyama, to duk sauran guda hudun da suke tsakiya suna cikin imani da Allah Maɗaukaki Sarki. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, to ina imani bi kutubihi, ina imani da manzanninsa, ina imani da ƙaddara, ina imani da mala'ikunsa? Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Hadithin Abu Hurairah ko ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut falyukrim jarahu fal. Haka muka yi hadithin a nan shekarun baya, Arba'un Nawawi. To yanzu ku duba, sai aka ce wannan wani, wato wani faɗaɗa bayani ne saboda mu fa'idantu bi iznillah. Yanzu idan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, amma sauran kuma fa, kuma mun san rukunan imani guda nawa ne? Guda shida. Kamar yadda ka so ka ce usulul iman, kamar da ka so ka ce usulul din, in ka so ka ce me usul na aqidan ahli sunna wal jama'a, duk abu ɗaya ne. Yanzu ka gan aka ce maka man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma ka ce guda shida ne, ga huɗu an ambata, to sai ka ce man kana yu'minu billahi wa mala'ikatihi, mudafu mudafu ilayhi, ko babu a nan? Akwai mala'ikun Allah.
Mala'ikun Allah, damir ne da yake koma ga Allah, yi ɗin nan Allah ne. To yanzu nan mala'ikun na Allah ne, wa kutubihi wa rusulihi, guda nawa ka samu kenan? Guda uku. In ka hada da man kana yu'minu billahi, ka samu guda nawa? Guda huɗu. Ga wal yawmil akhir, ya zama guda biyar. Ina na shidan? Qadara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Waye? Allah maɗaukakin sarki. To yanzu ka gan haka dai, Allah ya sa mu dace. Na'am. ثم ذكر زر بن حبيش لصفوان بن عسال أنه حك في صدره المسح على الخفين بعد التبول أو الغائط. Sai Zirrun bin Hubaish sai ya ambata wa, sai ce da Safwanu bin Asal, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu, cewa shi fa hakka fi sadrihi, ko wani abu da yake, wato yake sosa shi a cikin zuciyarsa. Kun gane? Wani abu ne da bai samu wato natsuwan ilimi a kan shi ba, wani abu ne ke ɗan damun shi. Almasahu, menene wannan abun? Almasahu shine shafa alal khuffaini, akan khuffi, ba'da tabawul, bayan mutum yayi bawali, aw al-gha'it, ko kuma mutum ya shiga bayan gida. Yani anna Allah ta'ala dhakara fil Qur'an, cewa Allah madaukakin sarki ai shine, wato yana nufin ai Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Allah yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah maɗaukaki sarki ce, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salah, idan kun tashi zuwa ga sallah, idza qumtum ila salah, idan kun tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannuwanku, ilal marafiqi, zuwa ga magincirorinsu, magincirori nan, ilal marafiqi. Sai ya ce, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bayn, kuma ku wanke kafafunku zuwa ga idanun sawu biyu. To kuma gashi an zo da maganar shafa akan huffi, kuma ga ayan Qur'ani. Kun gane? Yana cewa fa yaqul, shi sahabin, shi Zirrun bin Hubaysh yana cewa da Safwan, innahu hakka fi sadri, ay sara indi tawaqqufin wa shakkin fil mashi ala al khuffain. Inda akwai tawaqqufi da shak kenan, ba azan ba shi da, ba zai iya rinjayar da al'amarin ba kenan, sai akwai tawaqqufi. Gashi da shi ya kafe a harkar, bai san ya zai yi ba, akwai shakka. Kun gane? Shi ne sara indi tawaqqufin wa shakkin fil mashi alal khuffain, game da shafa akan khuffi, ba'da al bawl, bayan mutum yayi bawli, aw al gha'it, ko kuma ya bayan gida. Hal hadha ja'izun aw la? Shin wannan ja'iz ne? Is it something that is permissible? Wani abu ne da aka yarda mutum ya yi, ja'iz, ko kuma ba yarda mutum ya shafa ba? Tun daga ayan Qur'ani ya yi magana kan wanke kafa, kuma na ji an ce ana shafa. Sai zo wajen shi ya gaya mashi mana, shin ka ji Annabi ya faɗa magana? Tun da ayan Qur'ani dai bai yi maganan shafa ba. To in bai ba Qur'ani bai faɗa ba, kuma an ce abin ya tabbata, sai dai kila hadisai aka samu kenan. Kuma hadisai ne mutawatirai game da maganar shafa.
Ali bin Abi Talib, Mughirah bin Shu'ba, ga sunan sun ruwaito wannan hadithin. Fa bayyana lahu Safwan bin Assal, sai Safwan bin Assal sai bayyana masa radiyallahu anhu anna dhalika ja'izun li'anna an-nabiyya, cewa wannan ja'iz ya inganta. Me yasa ya ce mashi ai ya inganta? Sai ce li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam amarahum idza kanu safran aw musafirina alla yanzi'u khifafahum illa min janabatin walakin min ga'itin wa bawlin wa naumin. Kagan nan sai ce ai ja'iz, ka je ka yi shafanka akan huffi, baka da matsala. To yanzu sai ce li'annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yanzu nan da ya ba da fatawa sai gina fatawar akan nassi, akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba kawai ce ba ya inganta ka je ka yi. A ina? A ina ya inganta? Ayan Qur'ani ko hadisi ko ijma'i na sahabbai na malamai, a ina ya inganta? Ko kuma ƙiyasi? Kun fahimci maganar? Sai gaya mashi dalilin da ya sa ya faɗa mashi cewa ya inganta ya je ya yi shafa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana umartansu, yani idza kanu safran, idan sun yi tafiya, au musafirina, suna matafiya, Allah yanzi'u khifafahum, kada su cire, kada su kwaɓe khuffinsu, illa min janabatin, sai face idan sai wanda fa janaba ta same shi. To shi wannan yanzu nan babu maganan shafa, yanzu zai cire khuffinsa ya yi wanka na janaba. Walakin, amma kuma min ga'itin, don mutum ya shiga bayan gida ya yi baya, wa bawulin, ko kuma mutum ya yi bawuli, wa naumin, ko kuma ka yi bacci bayan ishayi sai asuba ka tashi da huffi a kafanka, wannan ka yi shafan ka tashi a alwalan sallah asuba. Kawai ka sha, in ka zo wanke kafa ba sai ka cire socks ba, ka shafa kawai akan huffinka ko socks ɗinka, jawrab. Akwai hadithai ma da suka zo akan wannan ɗin ma, me ake kiran shi, rawani da wannan abin. Sai ya ce na'am, sai wannan sai ya zama mai fadalla hadha, wannan sai yake nuna cewa ala jawazil mashi, akan ingancin shafa alal khuffain, akan khuffi. Bal, bari ma ga yanda al'amarin yake, hakikanin maganar ma, innal masha, shafa, alal khuffaini, akan huffi, afdal idza kana al-insanu labisan lahuma, ya fi falala idan kana sanye da su. Wanda ya yi tafiya, yana matafi, sai yana da huffi ko socks ko takalminsa da ya rufe. Akwai maganganu guda biyar game da wato me zai qualifying ma mutum ya yi shafa akan wannan takalmi, banda sharuɗai su. Akwai shurut na shi abin sanyawan tukunna, ba sharaɗin shafan ba. Sharuɗan shafa guda biyu ne, amma sharaɗin abin shafan malamai sun zo da abubuwa guda biyar da ya kamata a yi bahaf a cikinsu, wannan wuraren da aka yi aka tattauna ilimi a cikinsu game da shi karan kanshi abin shafan. Shin dole sai ya zama skin ko wani abu? Shin socks din in yana da perforation a jikin shi za a yadda ruwa yana dan taba jikin mutum, ko kuma sai ya zama impermeable to water? Shin sai ya zama da shi karan kanshi zaka iya tafiya ba tare da sai ya lalace ba? Idan kuma sai ka sa wani abu a kan shi zaka iya alwala? Duka wannan Ala fi min al-aqwal. Kun gane maganar? To anan sai malam yake cewa abinda ya fi falala ma shine mutum ya yi shafa a halin da ya kamata ya yi shafan, shi ya fi falala a wannan lokacin. Waƙad thabata fi sahihain. Kun gani, duk abin da aka faɗa na ginawa ne akan abin da ya tabbata. Waƙad thabata fi sahihain min hadith al-Mughira bin Shu'ba, min hadith al-Mughira bin Shu'ba, daga hadithin al-Mughira bin Shu'ba, sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin Abi Amir al-Thaqafi, shine ai Abu Isa kenan, sahabi ne, babban sahabi cikin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu hijira na shekara 50. Ya rasu hijira na shekara 50 kenan, shekara wajen 40 yayi bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi outliving rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam for almost 50 years tana duniya, ta ga duk kalifofin wannan reign din kalifofin nan. To hadithin Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, Allah maɗaukaki sarki shi kara yadda kan shi, annahu kana ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a wani tafiya. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba, yawanci Annabi yana tafiya ne da wasu a cikin tafiyansa. Ba ka ji a ce Annabi ya yi tafiya shi kadai, sai dai ka ji wani tafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ka ji wani ya ce ya kasance ya yi tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ka ce wani ya zo ya raka ka, ya ce ma kama ka za a yi, ka je kai kaɗai, mu a maka addu'a, kar ka zo ka samu cikin tafiya za a haɗa da mu. Allah ya kiyashe mu gabaki ɗaya. Allah maɗaukaki sarki ya kawo mana ƙarshen wannan musibar. Masu yi, Allah ya mana maganin su. Allah maɗaukaki sarki ya ba mu zaman lafiya. Ya kasance ma'ar rasuli sallallahu alaihi wasallam, tare da manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, fi safarin, a halin tafiya. Fatawadda annabi sallallahu alaihi wasallam fa ahwa al-Mughira liyanzi'a khuffaihi. Sai Mughira yayi ƙoƙarin ya je, na'am, saura minti 2 aka da makallahu. Sai Mughira yayi ƙoƙarin ya je ya cire khuffin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi zai yana alola, so sai al-Mughira ibn Shu'ba sai ya je zai cire ma Annabi sallallahu alaihi wasallam socks din shi, khuffinsa. Kun ga sahabbai kenan yanda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga Annabi yana alwala, khuffinsa na kafarsa, sai yi ƙoƙari ya je ya cire kafin ya zo gabar wanke kafafuwarsa. Amma ku ji me ya faru. Faqal, wa ya ce? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mughira ibn Shu'ba, da'ahuma, da'ahuma, bar su, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, domin ni na sanya su alhali kafafuwa na guda biyu suna tsarkakku, bi ma'ana ina halin alwala na sanya su. Me mafhuma nan? Sharaɗi kenan na farko. Ashe ba za ka yi shafa akan huffi ba sai inda sharaɗin cewa kafin ka sanya socks ko huffin nan ka yi alola, kana cikin alola ne ka sanya su. Wannan shine abin da yake rajihi. Kun gane? Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa inni adkhaltuhuma tahirataini fa masaha alaihima. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa akan su kawai. Wannan hadisi ne na Mughira bin Shu'bah, hadisi muttafaqun alaihi, shi ma double authenticity, Bukhari da Muslim. Fa fi hadha dalilun wadihun ala anna al-insana alladhi alayhi jawarib, socks ko socks, wanda yake da sandals ko socks, aw alayhi khifan, anna al-afdal, cewa abin da yake mafi falala, an yamsaha alaihima, yayi shafa a kansu, Wala yaghsilu rijlaihi, kuma kada ya wanke kafafuwansa, shine yafi. In dai dama da sharaɗin wancan ko sharaɗin me, sharaɗin ya sanya su yana da alwala, kamar yadda za mu ji shurut ɗin saboda yanayin lokaci, saboda shi karan kanshi wannan gabar, kafin mu shiga sauran gaɓoɓin hadithin, shi karan kanshi karatu ne na kanshi, kamar maganganun da na kwaso na cewa akwai sharaɗin yin shafan. Kafin ka ce za ka yi shafa akan huffi ko akan sandals ko akan socks, akwai sharuɗan da sai ka cika su kafin ka yi wannan shafar. To shi karan kanshi abin da za ka yi shafa a kan shi akwai sharuɗa wajen guda biyar, akwai maganganu guda biyar waɗanda mazahib al'arba'a suka tattauna. Akwai inda jumhur suka tafi, akwai inda za ka ga da Malikawa da Shafi'awa da Hanabila sun tafi akan magana ɗaya, sai ka gan kuma 'yan me Nu'man Hanafi su kuma sun tafi akan wani ra'ayi, duk akan condition ɗin abin da za ka yi shafa akan shi. Akwai condition ɗin shin idan akwai huji, perforation akan shi socks ɗin, za ka yi shafa? Akwai magana ne duk insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Akwai magana akan shin idan huffin sai ya zama min jildin, na fata kawai. Yanzu in ka je ka sa takalmin roba ko wani abu, idan ba na fata ba, akwai wanda suka tafi dole suka ce sai na wannan. Akwai wanda suka tafi cewa it has to be what? Impermeable to water, ruwa ba zai shiga ciki ba, saboda ba za ka haɗa shafa da wanke a lokaci ɗaya ba, tun da dama shafan saboda a ɗauke maka wanki ne. To idan kuma ka sanya socks da yake da perforation, idan ka sanya socks da yake da perforation, ai ruwa zai shiga ciki. To yanzu kuma ruwa ya shiga ciki, akwai wanki kenan ko? Saboda akwai wannan, sannan kuma ka yi shafa. Akwai mazahib ɗin da suka tafi akan menene hukuncin haka, shin dole ne sai babu inda ruwa zai shiga, ko kuma idan ruwa na shiga socks ɗin, idan kaɗan ne perforation ɗin babu matsala, idan kuma buɗin na da girma akwai matsala? Duk waɗannan ababen. Sa'annan kuma shin shafan kaɗan kanshi magana ne kawai na ibada kawai na wajen yin alwala mu ce, ko kuma magana ne da ya shafi aƙida? Magana ne da ya shafi aƙida wanda yake bambance tsakanin Ahlus Sunna da waninsa. Magana shafa duk abu ne wanda insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi ƙoƙarin mu tattauna, mu ji maganganun malamai, musamman mazahib ɗin na al'arba'a, hatta na biyar ɗin ma za mu ɗauko insha Allah maganganun su 'yan Zahiriya, su Ibn Hazm, mai suke faɗa akan waɗansu abubuwa da ya shafi shafa. Sa'an nan insha Allah sai mu shiga sauran wato bayanan da suke ƙarƙashin wannan hadithin. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah Maɗaukaki Sarki ya ba mu ladan shi. Wajen da muka kuskure, Allah Maɗaukaki Sarki ya gafarta mana. Allah ya ilmantar da mu, ya hana mu jahilci. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Kamar da muka sha faɗi a nan, ba yawan karatu ba, ba komai ba, ikhlasi shine komai. Mun yi muƙaddima akan wane ne, mun yi tarjama akan wane ne Imam Nawawi, inda muke karatun littafinsa gobe kenan Wednesday. Last week da muka buɗe wannan majalisin muka yi magana, malamai suka ce abin da ya sa Imamun Nawawi ya fice, ya zama malamin da kusan ko'ina an san shi, suka ce wallahi ikhlasinsa ne. Yau wasu sun tara ilimi, girman kai da wani abu, sai ka ganga ilimin babu ikhlasi ba amfani. Shi ko Allah ba kai Allah za ka gaya ma Allah kai mai ilimi ne? Ashe abin da Allah yake so daga wajenmu shine ikhlasi. Ikhlasi, abu kaɗan da yake da ikhlasi wallahi ya fi wanda yake da yawa da babu ikhlasi. Kun gane magana na? Da kuma humility, mutum ya kankantar da kanshi. To Allah Maɗaukaki Sarki ya ilmanta mu, ya hana mu azurta mu, ya hana mu talauci, ya suturta mu, ya rufe aibuban mu. Allah Maɗaukaki Sarki ya azurta mu da ikhlasi. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.